صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan muku manta ba a baya muna ba ku kissa a game da sabbai, dalilin musuluntan su da kuma lokacin da suka musulunta. Wanda idan muku manta ba muka faɗa muku irin su Khalid bin Sa'id, muka fara ba ku kissa a game da Khalid bin Sa'id cewa shi yana cikin mutanen ƙauye, ga mafarkin da ya gashi a gaba, wanda gaban nan to cikin ta duk wuta ne, mahaifin shi na ƙoƙarin tunkuɗa shi ciki, manzon Allah kuma yana ƙoƙarin jayo shi, tsamo shi daga wutan. To muka ji cewa bai sauka akwai ina wasu a gidan Sayyidi Abubakar, sai dai Abubakar ya faɗa mishi cewa a Allah ga abin da yake nufin shi da alkhairi. Bayan ya ji ya musulunta ta shi ba zai koma ba, mahaifin shi a ce ya sa mutane su dibo shi sun inda yake. To a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wanda bayan mutanen nan sun yatsu su je nan su je nan su je nan suna diban shi, haka suka dawo ba su gan shi ba. Sai har sai da labari ya kai ma mahaifin shi to ai Khalid bin Sa'id yana can harami, ya ma imani da wani Muhammad, ga addinin da ya zo da shi ya imani da shi. Mahaifin ya ce a ji harami a ɗauko shi. An je garin Makka ana so a zo da shi, yana ƙoƙarin ai shi ba zai tafi ba zai tafi ba. Manzon Allah ya bashi ne ya tafi. Bayan Khalid bin Sa'id ya tafi, yana zuwa gujin mahaifin shi, ita gidan mahaifin shi, mahaifin shi ya ce mishi cewa shin ka imani da addinin da wane zo da shi? Sai ya ce a'a na imani da shi. Ce ka imani da shi? Ya ce na imani da shi. Mahaifin shi ya zo ya ɗauko wata ice, ya ɗauko wani ice ya kwala mishi akai, ya ce ka imani? Ya ce na imani. Haka ya ƙara ɗauka ya duke shi. Kafirce a'a shi ya kasa, ai ba zai kafirce ba. Haka icen nan sai da ya kakkare a kan shi Khalid bin Sa'id, amma ya ƙi kafirta. Ya ƙi kafircewa. Mahaifin shi ya ce ba zan ƙara baka abinci nawa a gida. Ya ce ah na ji, in baka bani ba Allah da manzon Allah za su hana ni ba. Ya fita ma daga gidan Khalid bin Sa'id ya koma can garin Makka ya tare abin shi. Fita gidan shi. To dalilin musuluntan shi kuma dalilin barin shi gidan kenan Khalid bin Sa'id. To fa haka mutane suke zuwa suna musulunta a wajen manzon Allah tun kafin Allah mutum manzon Allah ya fito to ma ya taga jama'a ya faɗa musu inda Allah ya aiko shi. Na ya faɗa mu, yana faɗa mu wanda ya amince da shi ne ya ji ya faɗa mu wani haka haka tun kafin manzon Allah ya fito ya fara bayyana ma al'umma jama'a. Haka dai ake zuwa ɗai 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 ana musulunta, kowa da na dalilin. Irin su Abdullahi bin Mas'ud, shi ma akwai dalilin musulunta wanda shi da Khalid bin Abdullahi bin Mas'ud ya kanta shi talaka ne bai da abu. To sai wani fa wanda yake dabbobin yana da shi, sai ya ɗauke shi dinga bari ya dinga mishi kiwon da tumaki. Sai ya ce to yana mishi kiwo, yana mishi kiwo na tumaki da dabbobi. To fa ana cikin haka wata rana manzon Allah zai wuce shi da Sayyidi Abubakar, ya gan shi ya ce mishi shin kana da nonon zaka ba mu dan sha? Sai ce eh akwai nonon sha, amma fa an amince mun na amana ne, in dai na sha ne akwai, amma na amana ne. Sai Allah ya ce eh kuwa haka ne na amana ne, amma to kana da ita wanda ba ta da shi balanta ne a sha mata a ce an sha na amana? Sai ce a ina da ita, amma to me za ka yi wanda ba ta da shi, me za ta yi? Na Allah ce a'a dai kawo ta akan. Abdullahi bin Mas'ud ya zo da wanda ba ta da nono ba ta ma isa yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kai ya ka babu kuma ba ta ma kai ba. Kan manzon Allah ka sai ga nono ya fito ya ɓuɓɓugo, nono fari fat da kauri. Manzon Allah ya tatsa, bayan sun tatsa a ƙwarya manzon Allah ya sha, sai ya Abubakar ya sha. Manzon Allah ya ce mishi shi ma zai sha, ya ce eh, manzon Allah ya ba shi sha. Idan manzon Allah ya ce mu hantsa nan ta koma yadda take, hantsa ne koma yadda yake, dabban nan ta koma inda take. Daga nan bayan manzon Allah sun tafi, shi dai Abdullahi bin Mas'ud bin nutsu ba.
Yana ta tsoro cewa a yanzu abu bata ma isa yi ba, ko a'a ɗan ƙarami ne abin, a'a ba bata isa yi ba, kai haka a ga abu kuma ya zubo. Ai da wannan bayan haka Abdullahi bin Mas'ud ya ga ba zai iya ba, ya tashi shi da mahaifiyar shi suka je suka musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai mutane suke zuwa suna zuwa musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin Allah ya mutum manzon Allah ya fito ya bayyana tare jama'a faɗa musu. Haka haka ake zuwa haka ana musulunta. Wasu masu suna musulunta ne tare da matayensu, daga suke musulunta. Kuma wasu gari gari ne za su zo musulunta tare da matayensu, irin su Sa'id bin Zaid. Shi ma kasance Sa'id bin Zaid ya musulunta ne tare da matar shi Fatima bint Khattab, wanda kuma Fatima bint Khattab ta kasance 'yar uwa ce a wajen Sayyidi Umar. Kuma idan mun zo nan gaba za mu ji cewa ita ce ma sanadiyyar musuluntar Sayyidi Umar bin Khattab. To ita ma ta musulunta ne tare da mijinta. Irin su Ayyash bin Abi Rabi'a, shi ma musulunta ne tare da matar shi Asma'u bintu Sulamata. To da kuma irin su Ja'far bin Abi Talib, wanda shi Ja'far bin Abi Talib ya kasance dan uwan Sayyidi Ali ne. To shi ma kai zai musulunta tare da matar shi Asma'u bintu Umais, tare suka musulunta. Da kuma irin su Khatib bin Haris al-Jamhi, shi ma musulunta ne tare da matar shi Asma'u bintu Mujallal. Haka suke zuwa suna musulunta a wajen manzon Allah. Kuma irin su Hattab bin Haris, shi ma ya musulunta ne tare da matar shi Fukahatu binti Sa, sun musulunta ne tare. To haka ake zo ake musulunta. Irin su Muttalib bin Azhar, ya musulunta tare da matar shi Ramlatu bintu Abi Auf, ya musulunta ne tare da matar shi. Da kuma irin su Khalid bin Sa'id, wanda muka je a baya shine wanda ya mafarkin gashi a gaba, sauran gudun duk wuta ne. To shi ma musulunta ne tare da matar shi Ramlatu binta Abi Auf. To haka dai mutane suke zuwa suna musulunta a wajen manzon Allah, ƙabilu ƙabilu, dangi dangi su zo su musulunta a wajen manzon Allah kafin ma Allah ya umarci manzon Allah ya fito ya bayyana wa jama'a ga abin da ya tara jama'a ya faɗa musu abin da Allah ya aiko shi. Haka ɗai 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 suna zuwa suke musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su Qudamatu bin Mus'ab kuma ya zo ya musulunta. Kuma irin su Umair bin Abi Waqas ma duk sun zo sun musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da irin su Amir bin Rabi'a, shi ma ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma Waqid bin Abdullahi Tamimi, shi ma musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma Khalid bin Bukair, shi ma ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma shi Khalid bin Bukair ya musulunta ne tare da masu sauran ƴan uwan shi. Duka sauran ƴan uwan shi sun musulunta ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mutane jama'a suke zuwa suna musulunta a wajen manzon Allah kafin manzon Allah ya tara jama'a ya bayyana musu abin da Allah ya aiko shi. Ai to kuma ana haka haka haka, mal Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma mala'ika Jibrilu ya faɗa manzon Allah saƙo cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin wa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun wa tawakkal 'alal 'azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin innahu huwas samiul alim. To saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gaba za mu cewa shin wannan aya mu take nuna wa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.